Baba, mi a cikakken sunanka?
Ni sunana Hassan Miko, tsibirin Maradun Baici.
Shekarunka nawa?
To, ina kyautata na kai shekara 84.
To baba, a ga ka ka zo a wannan ofis namu, me ya kawo ka?
To, abin da ya kawo ni, ina da yaro injiniya wanda yake aiki gidan Aliko Dangote.
Gida ne ko kamfani ne?
Kamfaninsa, Obajana. To, wannan yaro ya zo za a yi aurensa, kuma Allah bai nufi shekara gida ba, ya rasu. To, shine.
Shekaru nawa na aiki kamfanin Dangote ne?
To, ina kyautata zai kai shekara 10 ko ya kasa, saboda kasa mun ba boko mun kai ba.
To, ina jin ka baba.
To, shi kenan, Allah masa rasuwa, ya zo za a yi auren shi ne, auren Allah bai yarda ba. An taso Alhamis, Juma'a muka zo Kaduna, muka ɗauke shi asibiti, na biya 8,000, ka zo kaya ta biwa aka masa lufafa. To, bayan komai ya wuce.
Yaushe ya rasu?
Ito, zai kai kusan shekara 8.
Kenan tun shekara ta 2016.
Yawwa, to shine abubuwan su da suke haƙi a wurin. Sun bani 800,000 allowance ɗin shi, amma sun cire naira 70,000, sun ce ana bin sa bashi na fanka. To, ni taho da 700,000 a gida, zaka na samu 'yan gidaje na siya can. Kuma bayan an nuna shi wannan shugaba nasa ya sa hannu, abin da duk haƙi ya hito min da shi, sun yi sun yi da shi, ya ce shi gar a goga masa wani baƙin galaifinsa. Ni dai ban magana ba. To, bayan haka shi kenan, da mun an ka sa wannan kuɗi banki, sun ka ce mu tai banki Zenith Bank. Aka zo Zenith Bank, na to da nan kuɗi. Suka ce, to baba, ka je gida ka nemi kuɗinka, haƙƙinka wanda za a baka shine haƙƙi.
Wanda an kami?
Ka je gida ka nemi haƙƙin yaronka. Haƙƙin da wannan mutum ya ƙi sama hannu shine haƙƙi wanda kamfani lalle ya ba da wani haƙƙi na nan, shine aka son ya baka, kuma ya ƙi sa hannu.
Nawa ne a haƙƙin?
Su suka ce mani ana iya bani miliyan 15, ana iya ban ƙasa da haka. To kaga, saboda haka shi dai ya ce mani in zo in anshi fenco. Na zo nan Gusau, na samu ɗan ɗan ƙanina ya karɓa mu wannan harka, Ibrahim Idris, shi ofisa ne na Civil Defense. To, ya zo ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari kusan shekara 1 da wata 7. Amma wannan abu da kotu ta ba da izini a je a cire banki, aka zo aka iske ba kuɗi. Ya kira su, ce kuka na tsoho haka, bai kamata ku cuce na tsoho. Suka ce a su ba su cuce ni ba, kuɗi na nan akan akawun ɗina. Ya duba, ya ce ya ga akawun kun sa alaf, amma ba kuɗi. Kuɗi abin da a cikin akawun ɗinsa naira 400 ne kawai a ciki. Ku kun ce kun sami kuɗi, to ba kuɗi. Ya kira ni ina Ibadan, ina son ɗan kuli-kuli na ɗan mazar kwaila. Ya ce, baba, ya ce na'am Ibrahim, ya aka yi maka gaisa? Ya ce kaji kaji. Na ce to ba Ibrahim, ka ƙyale su da Allah. Ai ya ce ma wannan ba Allah ya yi adashi shekara 8 yana zuba 8,000 8,000. Ya ce amma ya anshi abinsa. Ya ce to tun da dai ba Salisu bashi, alhamdulillah. Shi banna ɗanka ya zan ya tafi ga Allah ya bar bashi kuma baka iya biya mar. Tun da baya da bashi, ni wani abu duk mai sauƙi ne. To yanzu abin da ya yi mun ciwo, su sun kaba kan takardun ga yanzu in zo in cire fenco. An zo an samu wannan fenco, an ga abin da a ciki 760,000. Kuma bayan haka yanzu an zo an gama takardun komai, mun ranci ɗan kuɗin yan uwa, an zo an anshi wannan takardu ga lauya, kuma sun ƙi baka mu takardar da ta rage. Kowa aka tambaya sai ce ya bar aiki wurin. To shine nake koke akan.
Yanzu nawa ne takamami kuka biyan, kuka hasashe a kamfanin
Ni dai yanzu abin da ka hasashe, su dai wannan sun ce man miliyan 15, ko a bani duk ko a bani wani abu mai kwari. Wannan kuma fenco, shi wannan lauya shi suka gansu a nan banki. Kaga takardun nan Na banki ɗin. Su gare suka jawo suka ga alawa ɗin wannan abubuwa. Kaga su ne, su ne na banki ɗin. To shi ne aka ga wannan takardu na abinci. Amma ni waɗancan dai ban san hannun wa suke ba. In lalle dai shi dai kokina dai kawai a taimaka mana. Tunda suka yi ma wannan abu suka ribace ni har sau biyu ɗin nan. To yaron nan dai wahala yayi. Sun san kuma sunan shi, sun san kuma aikin.
Me a suna ne?
Salisu Abubakar.
Wani ɓangare na kamfanin Dangote ya aiki?
Shi ya irin wannan ramin da ake na ƙasa. To nan yake aiki a wurin.
A lebura ne ko injiniya ne ko
A shi injiniya ne, injiniya ne. Ka duba takardunsu za ka gani, ka gan su, za ka ga takardunsu ka gani.
A wani gari yamma Dangote aikin?
Obajana.
Obajana.
Da Lagos an ka dawo da su Obajana. Eh.
To yanzu menene fata ka ga ita wannan ƙungiya?
Ni yanzu a koke na ga wannan ƙungiya wanda Allah ya sa suna da imanin taimaka ma musulunci da marayu da ire-iren marasa gata, shine zo koki a hannu na gare su taimaka mani, a bincika mani ga mai gida, tunda shi adda gida ne, shi ya san wanda abokan aikin yara ne, tunda ba mu zargin shi mai gida, tunda mun ga alherin da ya kawo mu kama su kau. Sai dai guga rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana, ko ba haka ba?
Haka ne.
Dan ni Dangote sai dai in sami albarka a kan Salisu na da rai, ko ba gaskiya ba? Eh, ni bai san da ba kam, amma ni na ga abin da yawa yaro na, saboda haka har abin ya ka haka ban bayyana ba. Amma tun da aka rubuce ni har sau biyu ɗin nan, to ni zan koki ga hukuma ta taimaka mani.
To Allah ya samu dace.
Amin, amin.
To ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
To mai girma ciyaman, ga wannan dattijo ya kawo koke a ƙungiyar ku. A na kawo na ɗanɗane ya aiki a kamfanin Dangote kimanin shekara 8 da sun wuce. Allah mai rasuwa bayan ya bayo hanya zai zo gida domin aure ne, wanda kamar yadda ya faɗa cewa akwai haƙoƙi ne da ke kamfanin wanda a hasashe ne za su kai kusan miliyan 12. To a lokacin ya ta bibiya, kasancewar shi mutumin daji ne kuma bai samu ya karatu ba, amma har yanzu kuɗin sun laƙe, kasancewar a bai san yadda zai ansa kuɗin ba. A matsayin ku na ƙungiyar da ke fafutuka domin ganin cewa kun ƙwato mai haƙƙi haƙƙi ne, wani yunƙuri za ku yi domin ganin cewa wannan dattijo a haƙƙi ne ya zo a gune, ko in ce haƙƙin ɗan ne ya zo a gunsu?
So wannan al'ada ce ta 'yan adam, rashin tausayi da rashin imani da rashin jin tsoron Allah, tun daga mataki na ƙasa zuwa mataki na sama ga ɗaiɗaikun mutane ko kuma ce ɗaiɗaikun al'umma. Kuma so da za ka ga rijiya ta ba da ruwa amma guga ta kace ta faɗa cikin rijiyar. Idan ba ka da kura, ka ga ruwan sun haramta gare ka, ba za ka sha su ba. So wannan matsala da shi bawan Allah ya kawo, kusan tun daga matsala ta kamfani har ma'aikatu na gwamnati ana samun wannan matsaloli, cewa mutum ya yi wahala ko kuma ya rasa rayuwa ta yi, amma abun da ya kamata a bashi na hakki ne ya gagara, ya hito wasu mutane su riƙe. So insha Allah wannan matsala ta mu ko kuma ce tasu za mu shigo mu bincika ta, kasancewa duk da yake duk abin da muka yi muna isar da saƙo kahin mu kawo ko mu iso ko mu zo ga wuri. Kamar mota ce, in za ta yi fakin za ka tana signal. Wannan signal da ta kai ba wai ana yi ba ne don sha ko don ganin dama ko don ra'ayi ko don wani ya gani a burge shi, a don ɗai kai da abba ya gane cewa fakin za a yi, kai kuma sai ka canza ta haya, ka taka burki ka rage ko kuma ka raba ta ka wuce. So wannan bidiyo namu da ke ta haya, na sani yanzu ga sai ya isa ga mutanen Dangote ko kamfanin Dangote ko har gaban Dangote misali. Kuma ana magana Obajana da Lagos, to ba Obajana ba da Lagos ko American wannan kamfani yake, na san wanga sako sai ya isa wurin kahin ma a ce mun zo ko mun yi magana. Na sani idan akwai masu imani wurin za su fara bincikawa.
Bisa ga number wayar da muke aza, za a iya kiran mu kai tsaye, wanda yake mu kira na kowa ba mu tsoro a Najeriya ko a faɗin duniya. Ba mutumin da muka jin tsoro ko shakka ko damuwa ya kira mu. Dama abin da ya samu kaza number waya don a kira mu. Idan dai magana ce ta gaskiya yake, ba abin da kake shakka ko jin tsoro, Allah na tare da kai. In kuma ta rashin gaskiya ne, to Allah na bai bayan ka. So shi yasa muke sakin number waya don kira kai tsaye a ji ko a tambaya ko a ba da shawara ko kuma a ba da wata gudunmuwa. So in Allah da za mu bi wannan korafi nashi. Na farko dai, tunda ya yi maganar lauya, za mu ga wane ne lauyan kuma mu gayyato lauyan mu ji me yayi. Na biyu, za mu daga bakin nan za mu san makamin aikin, za mu ɗauki matakin da ya dace. Na rashin kuɗi ne na ya nemi hakki ne, ko na rashin sani ne, ko na rashin gane, ko babu ma hakkin. Tunda ana magana akwai wasu 700,000 cikin akawun amma sun ƙi ciruwa. So sai mu ga mi dalilin rashin cire su, shin kuɗin ne ko ba kuɗin ba ne? Shi banki bai karya. Insha Allah tun daga mataki na nan har na bankin za mu bi shi, kuma za a tabbatar da adalci in Allah yarda. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32 494755, ko muna godiya, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba al'ummar jihar Zamfara da kuma wanda suke ba wannan ofis kai tsaye. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.